Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke gabatarwa daga wannan makaranta ta Ihya'us Sunna. A tare da ni akwai manya-manyan malumanmu na wannan makaranta. A ɓangare na na dama muna tare da Malam
Aliyu Abdulhamid.
Sai ɓangaren hagu na muna tare da
Muhammad Sani Shehu Malam Ɗanbala.
To masha Allah, Allah ya sama wannan tattaunawa da za mu yi albarka.
Amin.
A tattaunawar mu ta yau ita ce matasa a komar Yahudawa. Da farko, kafin mu je da nisa, yana da kyau dukan mu fahimci cewa Yahudawa wasu gungun al'umma ne waɗanda suka haɗa wani addini da su suka yarda da shi, ba saukakke ne daga wurin Allah ba, ba saukakke ne daga wurin manzo daga cikin manzannin Allah ba, ra'ayinsu ne, son zuciyarsu ce, haka kawai suka ga wannan shine abin da za su rayu da shi a rayuwarsu gaba ɗaya. Da haka kenan ashe kuskure ne a ce ai Yahudawan nan ƙabila ce daga cikin ƙabilu, a'a, addini ne daga cikin addinan miyagun mutane. Shi yasa waɗannan mutane suna nan tun da wancan lokaci har ya zuwa halin da ake ciki a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin Yahudawa.
Amin.
To ala gafarta malam, kasancewar ana magana dangane da matasa a hannun Yahudawa. Ala gafarta malam, a taƙaice menene zaka iya yin bayani dangane da haɗarin da matasa suke ciki ƙarƙashin koma da suka samu kansu na Yahudawa?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina wa 'yan uwa da muke tare da su gaisuwa irin ta musulunci.
Na'am.
Wato wannan topic ne mai matuƙar fa'ida musamman a wannan lokaci.
Na'am, na'am.
Yahudawa suna yaƙan mu ba yaƙi na makami ba, yaƙi na fikira, yaƙi na ilimi, ta hanyar a shagaltar da matasanmu, wanda al'amari ne a bayyane duk al'ummar da take wato da fatan ci gaba, to za ka ga matasanta suna abin da ya kamata.
Eh, na'am. Na'am, na'am.
To sai suka ƙirƙiro wasu abubuwa da za su shagaltar da matasa domin nan gabansu ya lalace.
Na'am, na'am, na'am.
Daga cikin abubuwan da suka ƙirƙiro, an sa ma matasa son duniya kuma ba tare da wani aiki ba.
Na'am, na'am. Eh, wannan haka.
Dole kai sai ka ji daɗi, sannan kuma ba za ka yi aiki ka fito kai gogayya da mutane ba.
Na'am, na'am, na'am.
Na biyu, an nuna wa matasanmu harkokin waƙe-waƙe
Na'am, na'am, na'am.
da fina-finai irin na fitsara da rashin kunya.
To malam, ban ma tare numfashinka ba, ai shi ma wannan yana daga cikin ka samu abu ba tare da kayi wani hoɓɓasa ba. Tunda wannan shagaltuwa ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Eh, na'am.
Ai daga cikin hanyar da Yahudawa suka ɓullo mana akwai shi.
Na'am, na'am, na'am.
Ka ga ƙato saurayi matashi wanda zai fita ya nema, amma shi yana jiran ya hau network ne ya cuci mutane da waya.
Na gane.
Ta hanyar Yahudawa sun nuna mai ga yadda zai bi ba sai ya wahala ba.
Na gane, na gane. Na so.
To wannan yana ɗaya daga cikin ruɗi da Yahudawa suka yi wa matasanmu. Aka hana su karatu.
Na'am, na'am.
Abin da zai amfane su na karatu suka kasa yi. Saboda karatun zamani daman iya burinka in ka yi ne ka samu abin yi. To an nuna mai hanyar da ba sai yi karatun ba zai samu abin yi. Kuma ɗaukaka ba za ta taɓa yiwuwa ba sai an wahala. Eh, kamar yadda wani daga cikin magabata, ina ganin kamar Abu Tayyib ne Al-Mutanabbi, yake cewa bi qadaril, wato bi qadaril menene, na manta baitin.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am.
Wato yana nuna dai gwargwadon wahalar da kai, bi qadaril kaddi tuktasabul ma'ali.
Na'am.
Gwargwadon wahalar da kake sha zaka samu ɗaukaka.
Mawaƙi.
Wa man talaba al-ula sahiral layali tarumul izza thumma tanamu layla yaghusul bahra man talaba al-laali.
Na'am, na'am.
Yace gwargwadon wahalan da ka sha, bi qadaril kaddi, gwargwadon wahala da zaka sha na faɗi tashi, tuktasabul ma'ali, zaka samu ɗaukaka.
Na gane, na'am, masha Allah.
Sannan ya ce kana neman wato ɗaukaka ne kuma zaka yi ta bacci cikin dare. To hatta masu neman kayan lu'u-lu'u da zinari sai sun yi iyo, sun yi nutso a ruwa. Kaga sun yi aiki tuƙuru kenan.
To matasan mu gaba ɗaya so suke su samu a sama. Kuma wannan ruɗi ne na Yahudawa.
Na'am. To ka ji abin da Malam Ali ya faɗa. Kuma kamar yadda shi Malam Ali ya faɗa ɗin, kusan haka al'amarin duk wani abu na shagala, na aikin banza, na kwanciya, ka zama kasalalle, ka samu kawai a ɓurusu, wannan shine abin da mu ake ƙawata mana ce mu yi a matsayin shine sana'a. Alagatu malam, a halin da muke ciki a yanzu wasu al'amura suna ta faruwa, musamman irin waɗannan abubuwa da zaka ji ana labari na crypto da su wane ne, kawai sai mutum ya yi baccinsa, sai kawai ka ji yana cewa za ta fashe, za ta fashe. Kuma ni a fahimta ta wannan duk wani ruɗi ne irin na su Yahudawa. To amma malami, za ka faɗi game da irin wannan?
Ta bismillahi sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A gaskiya, a ƙashin gaskiya, na yaba da tunanin waɗannan bayan Allah da suka samar da wannan ainihin tattaunawa.
Na'am na'am na'am.
Wato tattaunawa ce da yanzu ana matuƙar buƙatar ta a wannan zamanin. Irin yadda aka waye gari Yahudawa, wato shi ba Yahudi duk duniyan shi gani yake in ba shi ba to kowa dabba ne.
Na'am na'am na'am.
Don haka shi gani yake yi cewa duk abin da shi yake a kai to shi ne daidai. Kuma shi ba ruwan shi da addini. Haka taɓa tunanin wai shi yau ba Yahudi addini ya dame shi, ba abin da ya dame shi. Shi kawai tantagaryar ɗan iska ne shi Kawai shi rayuwar duniya kawai mene ya sa mu a gaba.
Ya subhanallah. Ya sa
Don haka sai ya zamanto sai suka lura da kyau su wane ne suka fi kowa riƙo da addini. Sai su ga musulmi sun fi kowa riƙo da addini.
Na'am na'am na'am.
To duk wani abu da zai shagaltar da su daga wannan addini, sai suka ƙoƙari suka mene, suka ingizo mana. Mu kuma matasan mu yanzu jama'a galibi kowa kawai kamar yadda Malam Ali ya faɗa ne, kowa cikin ƙanƙanin lokaci so yake kuna a ce ya sha kwana. Wannan shine yaran da suke faɗi, sai a ce wani ya yi mene, ya sha kwana, ba tare da wai lura da yaya aka yi sha kwana ba, kuma wata kwana ma ya sha tukunna.
Ta alheri ce ko akasin
An gane wannan ku? Kawai shi a sama yake so ya samu. To shi kuma Yahude da ya gano mu kuma galibin matasan mu abin da suka sa a gaba kenan. Shi kuma sai ya ƙirƙiro abubuwan da za su shagaltar da shi, abubuwan da suke da yaƙinin cewa in ya hau ya bi wannan ya ainihin lalata mishi addinin shi, kuma ya lalata mishi mene, rayuwar shi. Amma ba zai gane haka ba sai yaushe, sai nan gaba. Yanzu ba zai fahimci haka ba.
Allah ya taimaka.
Wannan shine insha Allah.
Eh, lalle lalle matasa suna cikin koma ta Ta Yahudawa kan.
Yahudawa. Na'am.
Algatu malam yayi bayani dangane da abin da ya shafi addini. So musamman halin nan da muke ciki a yanzu, malam, kamar wani hanya ne kake ganin Yahudawa suka bi wurin shigo da Yahudancin cikin harka ta addini a yau?
Na'am.
Musamman algatu malam ɓangaren da ya shafi malamai da kuma almajirai muke.
Na'am.
Na'am.
To kaga da farko yanzu haka a halin da ake ciki, Yahudawa sun ƙirƙiro Bible. Da aka tashi rubuta shi sai aka rubuta shi da rubutun hannu irin na zaure.
Eh, irin na zaure.
Aka yi shi ƙaton littafi da Larabci. Rubutun hannu kuma irin na zaure. Irin Ƙur'anin nan na ɗiba.
Na fahimta, wato rubutun gida da ake cewa.
Rubutun gida.
Eh, na fahimta.
Suka shiga cikin ƙauye.
Na'am.
Waɗannan dai 'yan uwanmu da kakanninmu Fulani.
Na gane.
Ake zuwa ana ba su. Duk wanda ya gani ko ɗan birni ne in bai san addini ba zai ce ga Ƙur'ani. Amma kana duba sai ka ga an yanko wani abu ne a Bible.
Na gane, na gane.
To wannan yana ɗaya daga cikin makircin Yahudawa.
Na'am, na'am.
Akwai wani bawan Allah, malami ne mai da'awa irin da shiga ƙauyuka. Ta hannun shi ma wannan sirrin ya fasu. Ni har na ga Ƙur'ani haka.
Na fahimta, na gane.
Suka kira shi domin ya gamsu za su mai duk abin da yake so na duniya.
Na gane.
A shiga da shi tunda yana da'awa a yaɗa wannan Bible ɗin da sunan Ƙur'ani.
Ƙur'ani.
Na gane.
Sai bai ba su haɗin kai ba.
To,
Hasali ma ya gamsu aka yi mai bidiyo aka yaɗa don mutane su fahimci makircin Yahudawa a cikin addini. Su daman ba su da addini kamar yadda aka faɗi. Sun san kuma addinin Musulunci gaskiya ne, yasa suke burin duka a shiga wuta.
Na gane, na gane.
To wannan yana ɗaya daga ciki.
To abinda na so malam ya ɗan ƙara haske a kansa shine irin halin da muka samu kanmu misali.
Na malamai a yau, sha'anin son duniya da ɗalibai su kuma hankoran cimma malaman da sauransu, har ta kai mu a yau gaskiyar kama ba ta zama gaskiya sai abin duniya ya sami.
Gaskiya ne.
To malam, ya kake ganin hanya da za mu bi na mafita game da wannan matsala?
Wato wannan matsalan ta riga ta yi malamanmu illa.
Na'am na'am.
Saboda kowane malami so yake sai ya fantama abin da bai kai yayi ba ya dora ma kanshi sai yayi.
Na gane. Na'am.
Da wannan ne 'yan siyasa suka samu dama suka saki kuɗi wa malaman addini. Yanzu ba yadda za a yi malamin addini ya iya tunkaran shugaba irin yadda malamanmu, ko in ce kakanninmu a shekaru da ilimi, irin su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da suke tunkaran shugabanni su faɗa musu gaskiya.
Na'am na'am.
A yau wannan yi wahala saboda ya siye ka da kuɗi. Sannan ka ɗora ma kanka sai ka gina babban gida, kawo babbar mota, kuma kai malamin addini ne. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma ga aikin da ya fi wancan daraja, shi ne da'awa, karantarwa.
Kuma sai mutum kawai musanya.
Sai ya musanya.
Allah ya kyauta, Allah ya
Da wannan ne muka shiga wani hali da a ilmance na addini wai in ba kana kece shaddoji ba kai ba malami ba.
Okay, na'am na'am.
Yanzu za ka sa ɗan tufafinka ka wanke ka goge.
Mutawabi.
Eh, shikenan, kai ba malami ba ne. Kai malamin islamiyya ne wanda sai wata ya ƙare za ka samu 3,000.
To Allah ya Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta. Allah ka raba. Allah ka keɓo waɗannan bayan Allah naka. Ai bayan ka ya Allah daga wannan makoma mu.
Amin.
A malam, kamar yadda muka sani dama ƙa'ida ne irin ta Yahudawa. Sai su rinka ƙoƙarin rarraba kawunan mutane sannan suke samun kaiwa zuwa ga manufofinsu zuwa gare su. Algatu malam, ya kake ganin suke bi kuma menene mafita game da haka?
Eh, wannan kam yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi. Shine dama ƙala suka ce mene? Farriq tasud.
Na'am.
Shine divide and rule.
Na'am na'am.
Duk lokacin da ya zamanto kan al'umma yana haɗe, kamar yadda Bahaushe ke faɗi ne, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Na'am, haka yake.
To duk fa yawan nan naku fa, ba ana kawai yawan kun nan ba ne, a sai zamanto kanku ya ne a dunƙule yake, kanku a haɗe yake, kun fuskanci ainihin wuri ɗaya, duk inda za ku tafi kuna tafiya da murya ɗaya da baki ɗaya a bisa jagoranci kuma ƙwara ɗaya.
Na'am na'am.
To Yahudawa da yake makirai ne, da suka zauna suka yi nazari suka tabbatar da in suka bar al'ummar musulmi suka ci gaba a wannan tsarin, to su kam kashinsu ya bushe.
Na'am na'am.
Sannan kuma manufarsa da suke ƙoƙarin cimmawa ba zai yiwu ba. Sai suka yi amfani da wannan damar ta ainihin farriq tasud, ma'ana suka je suka farfasa kawunan Mutane, musamman waɗanda ake ganin su da kima daraja a cikin al'umma.
mutane.
Wanda aka wani kima daraja a cikin al'umma kuwa su ne wane? Malamai da kuma wane? Sarakuna da shugabanni.
Ƙwarai kuwa, tabbas tabbas.
Da haka sai aka ba aka farfasa mana su. Kowa fatan shi shine yaya za a yi yafi wane, yafi ɗan uwan shi, ko ta wani irin ba tare da damuwa, ba ruwan shi da wai menene ya kamata yi, a kawai menene idan ya aikata za ce shi yayi zarra, yayi fice, ko da ko wannan abin da zai yi zai ainihin kawo ma addinin shi, kai zai kawo ma rayuwar wasu daga cikin mutanen shi matsala. In dai shi rayuwar shi za ta tafi, Wannan shine kuma babban manufan wane?
Ba matsalar shi.
Ba Yahudi.
Na'am na'am. To Allah ya kyauta.
Allah madaukin sarki yake yi.
Zan so in tura wata tambaya zuwa ga malam. Wani hali da muke ciki a yau wanda tun ana ganin cewa al-ghazwul fikri shine hanyar da su Yahudawa suke bi, ganin sun raga-raga da mutane, sun raba su da addini da kyawun al'adu da ɗora su akan abin da ya kamata misali. To sai zama yanzu har ƙiri-ƙiri ma akan zo ta hanyar bama-bamai, ta hanyar bindigogi, ta hanyar fin ƙarfi da sauransu, kamar yadda muke ganin ƙasashen duniya a yau suna zuwa suna lanƙwame wasu ƙasashe da sauransu. Musamman ma ƙasashen musulmi, idan ka kalli abin da ya faru a shekarun baya, ɓangaren da ya shafi Iraki da ƙasashe irin su Afghanistan da dai makamantansu. To algatu malam, menene mafita gare mu a matsayin mu na musulmai matasa ƙarƙashin haka?
To, mafita mafi girma shine mu koma zuwa ga Allah
Na'am na'am na'am.
Saboda idan muka koma zuwa ga Allah, duk ƙarfinsu ba su kai ƙarfin Allah ba.
Wannan haka ne tabbas.
A yayin da muka ruɗu da abin duniya, to za su yi nasara. Ai mun ga wato ƙasan Afghanistan. Ai wannan wato wani misali ne mai ƙarfi.
Misali Ƙwarai kuwa.
Ka duba ƙarfin Amerika.
Sai da ta kwashe kayanta ta gudu.
Eh, to ai kafin ita ma, alga malam, akwai Rasha, sai da ta kwashe kayanta ta gudu.
To kuma in ka duba Afghanistan, wata 'yar ƙasa ce bata wuce local government a ƙasashensu ba.
Eh, wannan haka ba ma ta kai ba.
Iya abin da muke zato, muke hangi na nasarar da suka samu, sun koma ga Allah.
Na'am na'am.
Kuma sun gamsu za su yi shari'ar Allah.
Eh, wannan haka.
Sai Allah ya taimake su da ƙarfi. Ni ina da yaƙinin ma wannan yaƙoƙan Allah ya turo mala'iku a ciki.
Allahu akbar.
Saboda ƙarfin Afghanistan bata isa ta kori Amerika ba.
Wannan
Sai da ƙarfin Allah, mai yiwuwa Allah ya turo musu rundunoni.
Mala'ikatu.
Yawa bi 5000 ɗin nan. Allah ya turo musu, kaga sun yi nasara.
Na'am na'am.
To wannan kamar satan ansa ne akan sauran ƙasashe musulmi. Matuƙar muka tsaya za mu yi addini tsakani da Allah, Allah zai taimake mu.
Eh, Allah zai Wannan gaskiya.
Allah zai ba mu nasara.
Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya malam, idan muka tsaya muka kalla, dama hanyoyin nasu guda biyu ne. In suka nuna fin ƙarfi suka kamar ba zai yiwu ba, sai su canza dabara, shine a koma wato yaƙar tunani da yaƙar al'adu masu kyau da yaƙar addini da sauransu. Ba ga malam, yanzu misali menene zai zame mana mafita game da wannan hali da muka tsinci kanmu?
Mafita kamar yadda Malam Ali ya faɗi, na farko shine koma ma Allah. Wannan kuma yana buƙatar shugabanninmu, jagororinmu, musamman a abin da ya shafi addini, malamanmu. Wallahi tallahi malamanmu su sani abin da ke wajen Allah Maɗaukakin sarki ya fi duk wannan hayaniya da shirman da suke gani suke ba. Yau ma inda Allahi baqin. Abin da ke duniya nan ƙarewa zai. Wajen abin da ke ga Allah kuma zai ci gaba da menene wanzuwa ne yana nan. Wallahi duk abin da muke buƙata na rayuwa da na ci gaba, Allah ta'ala ya gafarta mu manya-manyan malamanmu da suka gabata. Komai sun yi mana, komai sun yi mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Na'am, faɗi abu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin zo ya tarbiyyantar da al'umman nan tarbiyyar da wato sai dai in sun kauce daga hanyar da ainihin ya ɗaura su, amma in dai suka bi wannan turban, wallahi tallahi za su samu mafita a rayuwarsu, duniyarsu da kuma ina da kuma lahirarsu. Haka ni ina ganin manyan malamanmu su duba su haska mana wai waɗannan matasa ɗin da ake magana, wanda su ne jarin al'umma gabaki ɗaya. Dan yana daga cikin abin baƙin ciki da damuwa daga matasa da al'adu da ɗabi'u da halaye, sai ga waɗancan na Yahudawancin shi suke ɗiba, shi ne abin burgewa, shi ne abin ban sha'awa, shi ne abin wayewa a wajensu. Alhalin addininmu in ba za ka bai kamata a ce mu muna kwaikwaya daga gare su ba, in su bai kwaikwaya daga gare mu ba, wallahi tallahi babu wani abin da suke da shi na ci gaba, na burgewa, na ban sha'awa da za mu je mu mene mu kwaikwayo.
To malam, kamar yadda muka sani dangane da abin da ya shafi hana ɓarna, a wani lokaci za ka iya ka hana ta da hannunka, wani lokaci da bakinka, wani lokaci sai dai zuciya. Algatu malam, yanzu waɗanda sukan tashi su ce ba za su ɗan jihadi, misali na ƙoƙarin durmushe wasu ɓangaren Yahudawa da sauransu, kamar yadda halin da yanzu yake faruwa a ƙasar Filistin da ma wasu da ƙarƙashin ƙasashe irin su Yemen da Jordan da makamantansu, wanda suke wasu irin gwagwarmaya don ganin an murƙushe Yahudawa. Malam, kana ganin wannan lokaci yayi ko kuma waɗannan suna kan daidai ko kuma ya abu yake?
To, wannan kusan zan ce lokacin kamar yana ɗan da ɗan saura kaɗan. Ka gane?
Na'am.
A fahimta na, duk da kaga ban san yanayin su ƙasashen su ba.
Yau iya wani ƙarfi suke da shi.
Yawwa, yanayin tattalin ƙarfinsu da kuma domin tattali fa ya sha mana da muke tunani tattali mafi girma, ba wai tattali gurin na makami ba ne.
Eh, na'am na'am.
Tattali mafi girma shine mene? A samu ainihin nagartacce Na imani mai ƙarfi.
Na imani.
Kuma wannan ba zai samu dole sai an yi mene? Sai an je an yi ilimi. Sai an je an yi karatu.
Wato matakin farko dai ilimi.
Yawwa.
A san Allah, a san addinin.
Kaga idan ka ɗauki wannan zaka koma da shi, zaka kwata za ku shi ne kamar da shi zuwa kan gawane malamanmu. Malamanmu za su tsoron Allah sun su ba mu isasshe, wadatacce, nagartacce kuma ingantaccen ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar. Saboda malamai a yanzu jama'a, wallahi tallahi an waye gari ɗayan biyu zuwa uku. Wallahi akwai wanda suna da karatun amma kawai tsabagen tsabaragen zalunci ba za su ainihin ya ilimin ba.
Ya subhanallah.
Wasu kuma suna da ilimin amma tsabagen menene? Kasala. Haka kawai. Wasu kuma Suna da ilimin, amma kuma sun biye ma ainihin duniya.
Duniya,
Ma'ana an toshe bakinsu na yadda da ka zuwa ka ɓara za ka yi wani abin da ya kamata, ba riga an toshe bakinka, ba da ka iya.
Wannan haka yake.
Da wannan nake so, kaga akwai Malam Ibn al-Jauzi, Abdurrahman Ibn al-Jauzi, yana wata littafi, malam. Wallahi da malaman mu za su ɗauko littafin nan a ce su ɗabbaka ta, su karantar da al'umma.
Kuma a yi aiki da ita.
Domin a wayar ma da matasan mu kai, a fitar da su daga cikin wannan duhun kan da suka faɗa.
Na'am, na'am, na'am.
Sunan littafin Tanbihul Anna'imul Ghamr fi Mawasimil Umri.
Na'am, na'am.
Ma'ana faɗakar da wanda yake ma'ana bacci mai nauyi game da ainihin matakan ainihin rayuwa. Sai da ya biyar raba matakan rayuwa, sai ya raba su gida biyar. To da ya raba su gida biyar ɗin nan, to da ya zo kusan mataki biyu, kashi biyu, sai ya fi mai da muhimmanci, ya fi mai da hankali a kan shi. Shine matakin daga balaga zuwa shekara 35. Daga shekara 35 ɗin nan, Yawa, daga shekara 35 zuwa shekara 50.
Lokaci mai hatsari.
Kaga waɗannan, amma na farkon nan daga balaga zuwa shekara 35 ɗin nan, shine lokacin da ya kamata matasan nan namu a zaunar da su, a ainihin wayar musu da kansu, a ɗaura su akan saiti, a nuna musu abin da ya dace da abin da bai dace ba.
A ɗora su akan
Wannan aiki ne nawa ne?
Na malamai.
Na malaman.
Allah ya ba malaman mu ikon.
Amin ya Allah.
To masha Allah, alhamdulillah, gare shi muna tattauna kuma tattauna na gangarwa. Yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin Yahudawa.
Amin.
Allah ga wata malam, barin dawo gare ka. Duk da zan so mu dan tattakaita saboda yanayin na lokaci. A wai wani irin tasiri ne shirka da bid'a da son zuciya take bayarwa zuwa ga ainihin wannan manufa ta Yahudawa cikin al'umma, take fatattaka su, wani irin taimako take bayarwa? Sannan ita ɗin ma ko za mu samu wasu hanyoyi da Allah zai taimake mu kuɓuta daga gare su?
Na'am. Daga cikin daman makircin Yahudawa shine su mai da ku mushrikai.
Na'am, na'am.
Dan akwai kwangila da suka ɗauka, yana nan yana shiga cikin ƙasashen musulmi. A baka miyagun kuɗi domin ka yaɗa kafirci. Akwai wani yaro a nan Banzazau. Wata baiwan Allah ‘yar uwanmu ce ta kira ni. Ta ce yaro ne ya tafi makarantar kwana. Kawai lokaci kaɗan, to kai da ka je karatu ina Kawai ya samu kuɗi da ya saɓa ma tunani.
Ya haɗa ka da kuɗi.
Aka rasa me yake yi. Yaro kawai wata ran sai aka ga ya dawo kaman aljanu sun taɓa shi. Da aka yi ta mai magani ya dawo hayyacin shi. Shi ne ke ba da labari kuɗi ake ba su. Rana ɗaya kwatsam sai aka ce yi ma gunki sujjada.
Ya subhanallah.
Ya ce kai, abin da iyaye da kakanninmu ba su yi. Ya ce ba zai ba, shi ne suka hautsina shi suka dawo da shi gida. Wanda yana ɗaya daga cikin makircin Yahudawa. Daga lokacin da al'umma suka koma shirka, Allah zai cire hannun shi a cikinsu.
A cikin To Allah ya kyauta.
Daga nan Iblis zai zo, sai su samu dama na murƙushe ku gudu ɗaya.
Na'am, na'am.
Shi yasa shirka da kafirci yana da matuƙar tasiri wajen ruguza al'umma.
To ko shine dalilin da yasa waɗannan mutane suke kafa wasu ƙungiyoyi waɗanda za ga wasu daga cikin ƙungiyoyin za ga movement ne. Wasu daga ciki kuma a'a, dirshan sun zauna ne don su yi irin wannan aiki. Idan ka ɗauki misali irin secularism, idan ka ɗauki irin communism, idan ka ɗauki socialism, idan ka ɗauki Zionism, da dai Zionism, duk dai waɗannan ɓannatai gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Wannan zimzim.
A wato kamar wani aiki kenan wato suke ba su a matsayin kwangila.
Ƙwarai da gasken gaske.
Dan a ga cewa an dagula lissafin al'umma gaba ɗaya.
Ƙwarai da gasken gaske.
Subhanallah.
Saboda idan suka ruguza matasa na al'umma, ta lalace.
To shikenan, al'umma ta lalace. To Allah ya kyauta.
Ƙwarai.
To Allah ga tumala, a taƙaice wani irin kira za ka yi zuwa ga matasa a dunkule na cewa su shiga taitayin su dangane da wannan koma da aka riga aka sa su a ciki?
Wallahi tallahi su ɗauki cewa kuɗi ba shi ba ne komai. Kaga kuɗi to fitina ne, bala'i ne, kamar da Allah madaukakin sarki ya ambata, inna ma amwalukum wa auladukum fitna.
Eh eh
Wallahi duk wanda ya biye ma kuɗi, na rantse da Allah zai hallaka rayuwar shi ko zai hallaka addinin shi.
Ya subhanallah.
Da haka mai haƙuri, duk abin da Allah madaukakin sarki ya ƙaddara a matsayinka na matashi, wallahi bature yana cewa you will never, ko kuma you cannot go beyond your shadow.
Shadow.
Ba ka taɓa wuce inuwarka ba.
Eh, na'am.
Yadda kake, inda kake nan, a nan za ka Haka duk abin da ya kaddara maka za ka samu, za ka samu.
A nan za ta tsaya, ƙwarai kuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata wajen mene? Wajen nema. Ka nema da ƙarfinka. Amma in ka tsaya kana so wai ka samu na banza,
Eh, to lalle za ka faɗa.
To wallahi ta'ala za ka zama ɗan banza.
Ya shi kenan.
In dai kana jiran na banza ne, wallahi tallahi sai ka zama ɗan banza. Ƙa'ida ke.
Wannan gaskiya ne.
Dan haka kar mu ɗauki dukiya da wannan abokin komai. In ka samu, Allah maɗaukakin sarki ya rufa maka asiri. Wannan dukiyar ma ka je ka samu ma, masu dukiyar su ma ka je ka same su. Me suke suna jin daɗi ne?
Ina babu.
Ba abin da suke ji.
To Allah ya
Dan haka wannan shine jawo hankali da kuma kira zuwa ga matasa. Ku zo ku yi ilimi kuma.
Na'am,
Ku yi ilimi. A zauna ilimi.
Kuma a aiki da ilimi.
A yi aiki da ilimin.
Masha Allah.
Wannan shine zama mafita kuma samu magaci a rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake
Allah ya sa mana albarka, Allah ya taimaka. To malam, a cikin karkarewa, ka karkare mana cikin ɗan sakwanni, menene zaka ƙara game da abin da malam ya faɗa?
Na'am. To gaskiya abin da ya faɗi gaskiya ne, dole matasa a tashi a yi ilimi, kuma a yi ilimin sosai har a ƙware.
Na'am, na'am.
Domin duk wani abu na daraja da ɗaukaka yana ƙarƙashinsa.
Yana ƙarƙashin Wannan gaskiya ne.
Bijadin la bijaddin, kulli majiddin fa hal jaddun bila jiddin bi mujidi, fa kam min abdin yaqumu maqama hurrin wa kam min hurrin yaqumu maqama abdin.
Haka yake.
Gogewa za ka yi ka tashi, ba da ‘yan uwa da nasaba za ka samu ba. Ka goge da yawa za ka ga ɗan talaka ya tashi ya zama mai daraja. Kamar yadda bawa zai iya zama ɗa, ɗa ya zama bawa in ka nuna shantakewa da son jin daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin ruɗin da ya samu matasan mu a yanzu. Dole a ji daɗi ko da ba hanyar jin daɗi.
Kamar yadda ake ba da labarin wani mawaƙi, ko in ce ke ba da labarin kansa, yake cewa mun qawli kuntu ar'aji ma lahum wa yau ahmi himahum kullama So kaga duk dai ƙoƙari ne ake yi dan dai wato in kana da wannan ƙoƙarin, to sai Allah ya taimake ka, sai ka zama wani abu a cikin To Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Ka ji ba? Ƙwarai da gaske.
Wannan dai shine tattaunawa da muka gabatar, wanda muka tattauna da Malam Aliyu daga Ihya Sunna, ga Malam Sani Shehu Ɗanbala, sai kuma ni da nake gabatarwa, Talib Ali. Allah ta'ala ya sanya mu tattauna mu albarka, Allah ya sa mu ji ta mu kuma ɗauki izina da ita.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,